Hamas ta cimma yarjejeniya da Isra'ila a mataki na biyu na tsagaita wuta a Gaza. Iran ta ce ta kai sabbin hare-haren ramuwar gayya a sansanonin sojin Amurka da ke Kuwait. Mutane 34 sun mutu a Pakistan sakamakon wata fashewa da ta auku a mahaƙar ma'adanin kwal. Hamas ta tabbatar da cimma yarjejeniya da Isra'ila wadda ta jibanci kwancewa ƙungiyar ɗamara da kuma ficewar sojojin Isra'ila daga zirin Gaza. A mataki na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta da ɓangarorin suka cimma a watan Oktoban 2025. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yarjejeniyar ta tanadi kwance ɗamarar Hamas da kuma dukkan sauran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a Gaza, yayin da ita kuwa ƙungiyar ta ce za a yi wannan aiki ne ba tare da saka hannun Isra'ila ba. Ƙungiyar ta Hamas ta kuma ƙara da cewa za ta tattauna da masu shiga tsakani da suka haɗa da Masar da Amurka da Qatar da kuma Turkiyya kan yadda za a aiwatar da wannan yarjejeniya da kuma tsara jadawalin aiwatar da ita wanda zai ɗauki aƙalla makonni 2. Sai dai har kawo wannan lokaci Isra'ila bata fitar da wata sanarwa a game da wannan batu ba. Sojojin Iran sun ce sun kai hare-hare da jirage marasa matuƙa a wasu sansanonin sojin Amurka da ke Kuwait a matsayin martani ga Washington kan ci gaba da kaiwa ƙasar hare-hare. A cikin wata sanarwa da ta fitar a safiyar nan, rundunar juyin juya halin musuluncin Iran ta ce ta kai hare-haren kan wuraren ajiyar jiragen yaƙi da cibiyoyin sadarwa na tauraron ɗan adam da kuma wuraren ajiyar makamai da ke sansanonin sojin saman Amurka, wato na Ahmad Aljabir ko Aljabir da ke ƙasar ta Kuwait. To sai dai rundunar sojin Amurka da ke kula da yankin Gabas ta Tsakiya bata fitar da sanarwa game da wannan ikirari na Iran ba. Hare-haren na Iran dai na zuwa ne a daidai lokacin da Pakistan da ke shiga tsakani a rikicin Washington da Tehran ta ce ana ci gaba da tattaunawa a tsakanin ɓangarorin biyu domin kawo ƙarshen wannan tashin hankali. Akalla ma'aikata 34 sun mutu a Pakistan sakamakon fashewar da ta auku a wata mahaƙar ma'adanin kwal da ke kudancin ƙasar, kamar yadda hukumar kula da bala'o'i ta Pakistan ta sanar a wannan safiya. Rahotanni sun yi nuni da cewa fashewar ta auku ne a ranar Alhamis a mahaƙar da ke kusa da babban birnin lardin Baluchistan, yanki mafi arzikin ma'adanai a Pakistan kuma mafi fama da talauci. Hukumar kula da bala'o'i ta yankin ta ce tawagar jami'an ceton gaggawa da aka tura wurin ta gano gawarwaki 34, sannan kuma ana ci gaba da aikin ceto domin kuɓutar da wasu ma'aikata da ake kyautata zaton sun makale a rami. Sai dai hukumar bata bayyana adadin ma'aikatan da ke wurin a lokacin da wannan fashewa ta auku ba. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Ukraine ta kai wani sabon hari a daren Alhamis wayewar Juma'a kan wani rumbun ajiyar kayayyaki na wani babban kamfanin kasuwanci ta intanet a birnin Volgograd da ke kudancin Rasha, lamarin da ya haddasa tashin gobara. Kamfanin da ake wa lakabi da Wildberries ya ce babu wanda ya rasa ransa ko kuma jikkata, sannan kuma ya sauya tsarin jigilar kayayyakinsa zuwa wasu cibiyoyi domin tabbatar da ci gaba da gudanar da ayyukansa. Gwamnan yankin da lamarin ya faru, Andrei Bochorov, ya tabbatar da cewa hare-haren da aka kai da jirage marasa matuƙa sun haddasa gobara a wata cibiyar makamashi a kudancin Volgograd da kuma wasu rumbunan ajiya da ke gundumar Dzerzhinsky. Har ila yau a daren na Alhamis wayewar yau, wasu hare-haren na Ukraine a yankin Rostov da ke kudu maso yammacin Rasha sun jakkata mutum biyu a garin Gulovo, kamar yadda hukumomin yankin suka sanar. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta sanar da cewa a Juma'ar nan za ta ci gaba da shirinta na sayar da hannun jarinta ga 'yan kasuwa, duk da suka da kuma barazanar ƙauracewa gasanninta da ƙasashe da kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai mai membobi 55 suka yi. A cikin wata sanarwa, hukumar ta FIFA ta ce tsarin da ta fitar na tuntuɓar membobinta ya samu tangarɗa sakamakon abin da ta kira rahotanni marasa inganci da kafafen yada labarai suka yada kan shirin nata. Hukumar ta ƙara da cewa za ta ci gaba da gudanar da wannan tsari na tuntuɓar juna domin tabbatar da cewa dukkanin membobinta sun kaɗa ƙuri'a bisa sahihan bayanai da gamsassun hujjoji. Shugaban FIFA Gianni Infantino dai Ya yi alkawarin baiwa kowace ƙasa memba a hukumar ladan dalar Amurka miliyan 40 matuƙar ta amince da wannan shiri nasa. Ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To za mu faro harkokin namu na yau ne kan batun tsaro a Najeriya, inda mazauna wasu ƙananan hukumomi a jihar Sokoto ke koke da kuma ƙorafin yadda kullum suke fuskantar hare-haren 'yan bindiga duk da matakan da hukumomi suka ce suna ɗauka domin kare al'umma. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wakilinmu Mu'awiya Abubakar Sadiq ya aiko mana daga birnin na Shehu.
Ƙauyukan ƙananan hukumomin Sabon Birni, Isa, Wurno da kuma Tambuwal su ne yanzu haka suka fi ɗanɗana kuɗa dangane da aika-aikar 'yan bindiga a jihar Sokoto. Na baya-bayan nan shine harin da ɓarayin suka kai a cikin masallaci a garin Tsamaye cikin ƙaramar hukumar Sabon Birni, suka kuma yi ajalin mutane uku tare da yin garkuwa da wasu da dama. Wani mutumin garin Idi da ke yankin cikin Sabon Birni ya bayyana min halin da suke ciki.
Akwai lokacin da sun ka zo sun ka ɗauki mutum 36 nan da dare, sai da an ka ba su miliyan 1.600 kenan sun ka saki mutane. Kuma sun ka sake dawowa again sun ka ce sai an ba su 200,000, an ka ce babu kuɗi gobe. Sun ce in sun kai gobe miliyan 1 za a ba da. Mu wannan yankin bamu da jami'an tsaro ko 'yan sa kai saboda kogi ne ya riga da ya raba wajen. To shine in aka ce maka cewa damana ne kogi yakan gita wurin, to in kogi ya zo ba magana jami'an tsaro su kai ɗauki ko 'yan banga haka.
Mazauna garuruwa da dama a cikin ƙananan hukumomin Tambuwal da Shagari su ma suna ta fuskantar matsalar rashin tsaro, inda yanzu haka mutane da dama suka ƙaurace wa gidajensu baya ga raba su da dabbobinsu da 'yan bindigar suka yi. Sani Ango, mazaunin garin Dogon Daji cikin ƙaramar hukumar Tambuwal, ya bayyana halin da ake ciki.
'Yan bindiga sun mamaye ƙauyuka da dama na ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal. Aƙalla ƙauye sama da ƙauye 15 waɗanda 'yan bindiga ta hunan mamaye su, suka kwashe musu dukiyoyi ta shanu, suka fasa shagunoni, suka kwashe dukiya. Za a shiga cikin gidaje a in horata, in shinkafa, in mi sun ka gani su kwashe, daidai da labulayi na ɗaki da zannan gado da ranar ƙarin abin zabban mamaki.
Na dai tuntuɓi mai magana da yawon rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto, DSP Ahmed Rufa'i, domin jin matakin da suke ɗauka na daƙile barazanar 'yan bindigar. To amma sai ya ce inda yake akwai hayaniya, zai yi magana da ni daga baya, amma ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoton ban ji shi ba. Sai dai masanin tsaro Dr. Yahuza Ahmed Getso ya ce dole ne sai an cire son rai ga matsalar rashin tsaro.
Ko dai a tashi tsaye a yi abin da ya kamata, ko kuma a ci gaba da ganin abin da zai ci gaba da ɓata wa Najeriya da 'yan Najeriya suna, da ɓata wa Najeriya da 'yan Najeriya rai, da kuma ci gaba da zama cikin halin ɗarɗar.
Yanzu haka dai matsalar rashin tsaron wasu na cewa tana ci gaba da kasara mutane a arewacin Najeriya. Mu'awiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
To har wa yau a Najeriya ana ci gaba da alakanta wasu laifukan ta'addanci ga wasu ƙabilun ƙasar, misali Fulani da dai sauransu. To ko ta yaya hakan ke shafar haɗin kan al'umma da rayuwar jama'a? Tambayar kenan da abokiyar aiki na Khadija Ahmad Rufa'i ta miƙa wa kwamarar Dr. Abdullahi Yalwa, malami a sashen nazarin muggan ɗabi'u da daƙile yaɗuwarsa a kwalejin Abubakar Tatari Ali da ke Bauchi.
Da fari da yana da kyau mu sani cewa a dukkan kabilu, a dukkan addinai, a dukkan bangarori da sassa na Najeriya da ma na duniya akwai mutanen kirki, akwai akasin haka. Kuskure ne a yi kuɗin goro, har da cewa ba mamaki wasu al'adu da yanayi na rayuwa na wasu yakan sa su yi kusanci da wasu laifuffuka.
To menene hatsarin da ke tattare da yanke hukunci akan ilahirin kabila guda saboda aikin wasu kalilan daga ciki?
Hatsari na farko shine za a afka ma waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, wanda a zamantakewa da shari'a hakkin wanda babu ruwansa ya fi hakkin masu laifi tari. Abu na biyu, za a ƙarfafi masu laifi ta hanyar ƙoƙarin sanya dangi ko zuriya ko kabilarsu su riƙa jin suna bin bayansu, sakamakon cewa su wa'ancan da suka yi laifi da duk wanda bai yi ba ma ana musu ganin abu ɗaya.
To kana ganin irin wannan alakanta laifuka kan kabila yana kawo cikas ga aikin hukumomin tsaro?
Sosai da gaske, saboda ai ba a ɗaukan mutane don kabilarsu Ana ɗaukan su ne a matsayin su na 'yan ƙasa da suka cika ka'ida na lafiya da ƙarfi da hankali da kuma gaskiyarsu a matsayin jami'an tsaro. So kenan su kansu jami'an tsaron za a kai munzalin da in an ga jami'in tsaro, misali Bafilatani, a ce ba ma zai yi adalci ba wajen binciken aikin ta'addanci, wala Allah na Boko Haram ko na IPOB, a gwargwadon irin kabilan da ake ganin ya abu nan. Kin ga nan an ɓata hidimar aikin tsaron kansa, kuma ana iya sa su yi wani abu don neman burgewa da neman wanke wannan irin wannan tunani a zukatan mutane, ko da kuma abin ba gaskiya ba ne.
To ta yaya kake ganin za a dawo da hankali kan asalin matsalar maimakon karkatarwa zuwa nuna yatsa ga wata kabila?
Ai sako-sako ne da gwamnati ta yi na amfani da fasahar zamani da kayan aiki da ɗaukan irin ma'aikatan da ya kamata da tabbatar da hukunci tsakani da Allah ga masu laifuffuka ya kawo ƙofar da barazanar tsaro yake ta faɗi. Abinda ya rage kuma masu mara musu baya waɗanda suke ɓoye da sauran waɗanda ake zargi 'yan siyasa cewa suna da hannu ciki, a ɗau mataki su ma a ladabtar da su.
To wani alhaki ne kake ganin shugabanni da 'yan jarida da 'yan ƙasa ya kamata su ɗauka?
'Yan jarida suna da rawa sosai a ciki domin suke ba da alƙibla wa ƙasa. Sannan akwai hukumomi da suke da nasaba da wayar da kai irin su National Orientation Agency, su ma sun yi bacci gaskiya wajen sauya tunani na 'yan ƙasa. Sannan shugabanni dole ne a gansu ayyukansu ya fi maganganunsu yawa, saɓanin yanda faɗinsu yanzu ya fi ayyukansu masu amfani waɗanda za a yi koyi da su yawa.
Kwamarar Dr. Abdullahi Yalwa, malami a sashen nazarin muggan ɗabi'u da daƙile yaɗuwarsu a kwalejin Abubakar Tatari Ali da ke Bauchin Najeriya kenan. To daga batun tsaro a Najeriya sai kuma wannan takaddama a jihar Filato, inda bayan ta fuskanci matsin lamba daga ƙungiyar kwadago, a ƙarshe majalisar dokokin jihar Filatan ta janye ƙudurinta game da biyan kuɗaɗen fansho ga 'yan majalisun jihar, wato 'yan majalisun dokokin jihar. Kafin wannan lokaci dai ƙungiyar kwadago ta Filato ta ba da wa'adin zuwa jiya Alhamis tare da barazanar rufe zauren majalisar dokokin tare ma da dakatar da ayyukan gwamnati muddin majalisar bata janye wannan ƙuduri ba. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi daga Jos.
To zuwa yanzu dai a iya cewar majalisar dokokin ta Filato ta yi amai ta lashe game da kudirin biyan tsafin 'yan majalisar dokokin jihar kuɗin fensho na tsawon rayuwa, inda babu shiri ta fatali da kudirin na biyan kuɗin fensho, duk kuwa da cewar ya samu karatun farko ya tsallake karatu na biyu, inda kaɗan ya rage ya zama doka kafin wannan dambarwa ta taso tsakanin 'yan kwadagon da 'yan majalisar dokokin Filato. Cikin wani taron manema labarai a Jos, shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Joseph Gokum ya ce majalisar dokokin ta dakatar da kudirin ne bayan ta saurari koke-koke daga jama'ar Filato. To a bisani na tambaye Comrade Eugene Manji, shugaban ƙungiyar kwadago na jihar Filato, ko shin me yasa suke adawa da baiwa tsaffin 'yan majalisar dokokin kuɗaɗen fensho na tsawon rayuwa?
Abin da akan bashi a wata an riga haɗa mashi da shi akan cewa ka karɓa waɗannan abubuwan, in ka tafi ka tafi da shi. Ma'ana wato kai abin da kake baka kai ma'aikata baka kai abin da shi ke samuwa. To an haɗa mashi abubuwan da zai samu ya mora har ba da ya tafi ba shi hudun da ya zo samu.
Majalisar dokokin Filato dai ta ce tan hasali akwai rashin fahimta ne na jama'a kan shi wannan kuduri, don kuwa ba ta da niyyar yin gaban kanta wajen aiwatar da kudirin na fensho kafin ya zama doka. A cewar Honorable Eliba ko Ankala, ɗan majalisar dokoki daga mazaɓar Rukuba Irigwe, wanda tun farkon fari shine ma ya so gabatar da kudirin gaban majalisar dokokin na Filato.
Za mu kira public, civil society, su sarakuna, su malaman addini, duk kowa, duk za mu ce to ga abin da muka zo na muka yi muka wallafa a kwamiti, sai mu kira meeting, za mu karanta to ga dalilin da ya sa muka kawo wannan abun, amma ga inda za mu bi da shi. A ƙarshe duka shine za a zo na duba waye ne suka fi yawa, wa'inda suka yarda da abun ne ko kuma wanda ba su yarda da abun ba suka ce a'a, wanda ya fi yawa shine za mu doka. Ai jama'a ne suka samu nan.
Ita dai gwamnatin Filato ta noke ta ki ta ce uffan kan wannan dambarwa na tsakanin 'yan kwadago da 'yan majalisar dokokin jihar. A don haka ne ma wasu shugabannin al'ummomin jihar Filato ke martani. Mr. Danjuma Namanihu shine shugaban al'ummar Mwaghavul mazauna Jos.
In ka duba kuɗin mutum ɗaya na majalisan, zaka ga yana biyan mutane 30 ko 50 a ofis ɗaya. Banda ka san mutane suna kuka, kai kuma kana kara ma kanka kuɗi har da pension, wato sai sun mutu kenan akan wannan kujerar.
Wasu jama'ar jihar Filato da yana cewar akwai matsaloli na rashin aikin yi, ga talauci, baya ga rashin biyan tsaffin ma'aikata kuɗaɗen fansho da gratuity, da ma uwa uba batun rashin tsaro. To amma 'yan majalisar sun yi gum kan waɗannan matsaloli, don haka suka yi maraba da matakin janye ƙudurin fenshon da majalisar dokokin ta yi. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To waɗannan rahotanni da hirarraki na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na safe. Kafin mu ɗora, ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Matsalar sauyi ko ɗumamar yanayi na ci gaba da zama gagarumar barazana da duniya ke fuskanta. A shekarun baya-bayan nan an ga yadda ake samun karuwar yanayin zafi a nahiyar Turai da bisa al'ada ke da yawaitar yanayin sanyi, yayin da a nahiyar Afirka inda ake fama da tsananin zafi. Sannu a hankali sanyi na neman maye gurbin wannan zafin. Shin wane mataki ya kamata al'ummomin ƙasa da ƙasa su ɗauka domin magance wannan matsala da aka daɗe ana magana a kanta? Wannan da ma wasu tambayoyin shirinmu na ra'ayin malamai na wannan mako zai yi ƙoƙarin amsa muku.
To da fatan za a kasance a shirye-shiryenmu na maraicen ranakun Asabar da Lahadi domin jin yadda muhawarar za ta kaya. Idan muka nufi Jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar tare da tallafin Bankin Duniya ta samar ko sun samar da wani tsari na samar da wutar lantarki ta hanyar hasken rana, wato ga al'ummomin birane da karkara, domin daƙile matsalar ƙarancin lantarki da kuma kai shi a wuraren da babu shi. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na wakilinmu Salisu Bukari daga birnin Yamai.
Jamhuriyar Nijar dai, kamar sauran ƙasashe na yankin Sahel, ƙasa ce wadda Allah ya arzuta da hasken rana, inda kuma ake samun rana kusan tsawon dukkanin watanni 12 na shekara, har ma ga lokacin sanyin hunturu. Sai dai kuma har yanzu ba kai ga cin moriyar wannan arziki na rana ba yadda ta kamata, ta hanyar samar da cibiyoyin wutar lantarki masu amfani da hasken rana a faɗin ƙasar, saɓanin waɗanda ake da su masu amfani da man diesel. Sai dai kuma ganin cewa gwamnatin ta Nijar mai ci a yanzu ta kafa ɗamba na samar da cibiyoyin wutar lantarki nan zuwa wani lokaci, ta ƙirƙiro dabaru domin ganin al'umma ta samu rufin asiri a fannin samun wutar lantarki da hasken rana ta hanyar wani tsari da ma'aikatar Anarsol mai kula da fanni na hasken rana a ƙasar ta Nijar. Abdulsalam Haruna injiniya ne cikin wannan tsari na samar da wutar lantarki da hasken rana.
Shekarun bayan nan da aka yi kudeta, an samu matsala na wutar lantarki. To gwamnati ko ta gani kaman Nijar tunda muna da rana, ya kamata mu yi amfani da ita. Saboda shi ne gwamnati da Banki Mondial suka sa hannun juna suka kirkiro wannan projet su kama ma kowa da kowa, da kauyuka da babban garuruwa ma, kowa da kowa ya yi amfani.
Tsarin da wannan ma'aikata ta Anarsol gami da Bankin Duniya suka yi ya haifar da wani tsari da ake kira haske, inda aka zaɓi masu ƙananan kamfanoni. Gwamnati da Bankin Duniya na saka tallafi don ganin kayayyakin sun zo ma al'umma ta birni da ƙauye cikin sauƙi, wanda shine sakamakon baje kolin kayayyakin da ake yi don jama'a su san halin da ake ciki. Haruna Musa na aiki ne a ƙarƙashin kamfanin Mai Yaƙi Trading masu samar da wutar lantarki da hasken rana.
Tunda yau ƙasar mu Nijar, in muka ɗauki jama'ar da gare mu waɗanda ke aiki da huta wagga energy, in an ka ce an ka diba, yana da karamci ƙwarai. Hanyar wannan projet arziki haske, lalle sa'a ce ta ƙwarai, dan yau mu a cikin daji mun ka ga da mutane ke jin daɗi. Lalle an samu sa'a babba wadda ga sa yau talakan Nijar sai ya samu dama ya samu abin caji, ya ga haske a koda yaushe.
A nazarin da masana suka yi dai, wanda ake ganin tsarin ka iya taimakawa al'umma ta fita daga mugun kangi na rashin wutar lantarki. An tsara kayayyaki da ta kamata a ce duk magidanci ya same shi a matsayin mataki. Da dama dai na ganin cewa idan dai har akwai dama ta samun cibiyoyin wutar lantarki da hasken rana, wannan mataki ne ta kamata a ɗauka a sassa daban-daban na jihohin ƙasar ta Nijar domin magance matsalar ƙarancin wutar lantarki da ma hutawa da zokar man diesel da manyan injimomin da ke ba da wutar lantarki ke yi. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma bari mu dawo nan Turai. Jamus ta fara sauya kallon da take yi wa nahiyar Afirka a matsayin 'yan rabba naka wadata mu zuwa ginshiƙin bunƙasa tattalin arziki ko gina kasuwanci mai nagarta daga albarkatun da ke jibge a nahiyar. Ibrahim Hassan ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Shekaru da dama Jamus na ɗaukar Afirka a matsayin nahiyar da take ayyukan raya ƙasa kaɗai, to sai dai da alama a yanzu bara ta fi bana.
Inda Jamus ɗin ke ɗaukar Afirka a matsayin abokiyar hulɗar kasuwanci mai ƙarfi, wacce ke da tushen ma'adinai masu muhimmanci. Kazalika Jamus ɗin na kallon damar kasuwanci na kusan dala miliyan 1.5 a ƙasashen Afirka. Wannan ya sa Afirka ta ƙecire ni.